Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. Yau bidiyo ne akan yadda ake amfani da Roqqu. Duk wanda yake amfani da Roqqu shekara 4 ko 5 ko 6 baya zuwa yanzu ya san cewa Roqqu sun yi updating. Bari in shiga ku gani. Yanzu wannan ita ce Roqqu application. Roqqu exchanger ce kamar irin Binance da sauran manhajoji da ake sayayyar cryptocurrency, wato business na yanar ankabuti, yanar gizo, kuɗaɗe, tauraron silalla. Yau da na shiga cikin Bitcoin, sorry, cikin Roqqu, za ku ga farashin Bitcoin yanzu yana ₦23,304,262. To ita wannan manhajar za ta taimaka maka wurin ka yi receiving kuɗi ko ka tura neranka ka maida ta crypto cikin sauƙi, kuma daga nan cikin nan za ka iya cire kuɗinka zuwa a account ɗinka na banki, ba wani wahala, ba charges. Mun fahimta, Roqqu tana taimakawa matuƙa sosai ka sa neranka ka sai Bitcoin, ka sai Ethereum, ka sai USDT dollar, kamar masu harkan trading irin na NTFE za ku yi amfani da wannan Roqqu ɗin. Amma yau ina so in nuna yadda in an turo ma da coins, misali yanzu kamar yadda kuke kallo na shiga cikin wannan Roqqu tawa. To za ku ga in ka shiga, shiganka a cikinta za ta nuno ma wannan alamar home, kana home ne yanzu. Duk abin da ka gani a nan wurin nan feature ne kawai. Ko na komai na kowane coins da yake cikin Roqqu ɗin nan. Ina so in ba ku ilimi ne akan Roqqu kacokan. Duk wani tambaya da kuke da shi akan wannan Roqqu, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe a wannan channel ta Shagari TV, ku danna alamar like. In kuna da tambaya akwai comment, ku yi magana a ciki. Za ku iya samun number mu, za mu yi haɗuwa a group mu yi awareness ɗin junanmu, mu ƙara ilimi akan harkan zamani na crypto, don gaskiya ce wannan, nan ne ake samun kuɗi na gaskiya. Ina amfani da Roqqu yanzu da nake wannan magana ya kai shekara 7. Ban taɓa samun matsala ko guda ɗaya ba, sai dai alkhairai da ci daga ciki. Sannan ba fariya ba, ina gaya muku gaskiya ne, na samu kuɗi da Roqqu sosai fiye da tunaninku. Saboda na yi inviting mutane sun yi rajista da Roqqu, Roqqu sun bani kuɗi sama da ₦100,000. Sama da haka. Da guntu guntu fa na tara wannan, ba wai lokaci ɗaya ba, kada ka ce kai ma bari ka zo ka ta gayyatar mutane, a'a, ni na shekara 7 a cikin wannan Roqqu ɗin. Yanzu maganar da nake muku, duk wanda ya shiga Roqqu ɗin shi nan zai kawo shi nan wurin da nake. Duk wanda ya yi amfani da Roqqu shekara 5 ko 3 baya ya san ba haka cikinta yake ba. Sun yi gyara ne, sun yi updating, har an yi verifying ɗin Roqqu, yanzu ta zama babban exchanger, manhaja mai kyau. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan wurin home ne. Ko in ma kana da kuɗi ciki ba za a gansu a nan ba, sai dai nan kuɗin da kuke gani ₦2,876 nawa ne, mallaki na ne, ba za su taɓa ƙaruwa ba a haka, ba za su taɓa raguwa ba, sai dai ma su ƙaru idan na samu wani ya rajista ƙarƙashi na su ƙara min kuɗi a nan. Amma in ka sai da abu ne kuɗinka suke hawa a nan. Ka gane, wayanda in kana so ka yi withdraw ka tura su cikin bankin ka za su shiga cikin sauƙi, ba wani wahala. Ba wani wahala. To shi yasa wannan ƙarama ce, ba kamar Binance ba, tana taimakawa. Binance kun san tana da haɗari. To ɗan koyo zai iya farawa da Roqqu, za ka koyi crypto. Nan take kai ma za ka zama wani daga cikin 'yan crypto, kamar yadda naira ta zama dala ta zama Bitcoin. Bitcoin in ka iya amfani da Roqqu ka ce a turo ma ko na biliyan nawa ne ka canza shi ya zama naira. Za ku ji muna cewa ai yanzu idan mutum na da Bitcoin ko na trillion nawa ne ko na nawa ne, mu za mu maida shi naira in seconds, in minute. Ba wani wahala in ka zama ɗan crypto, ba ka mamaki, ba ka fariya, ba mu da kuɗin amma ka turo mana mu maida shi cikin sauƙi kuma ya zama naira. To kamar yadda kuke gani yanzu ita Roqqu ɗin nan yanzu na shiga shine page ɗin da nake gani yanzu kamar haka ko farko. To yanzu bayanin da zan muku, sai ku duba a nan. Kun ga wannan more ɗin? Duk wannan abin da kuke gani yana cikin wannan more ɗin. Sai in danna shi. To yanzu za ku ga in muku bayani wannan deposit. Idan kana so ka yi depositing naira, naira, kun ga a Binance in mun ce deposit ba naira ba ne fa, za mu sa coins ne. To amma ita wannan ka ce deposit, to za ka sa nairanka, naira nawa za ka sa. Wannan withdraw na biyu, in za ka cire kuɗinka, kuɗinka ba wai crypto ba, a'a, wannan withdraw cire kuɗi naira ta je account ɗinka saboda Roqqu ta Najeriya ce. Sai wannan buy crypto in za ka sai coins kenan. Sell crypto in za ka sai da coins ɗin da kake da shi. Swap coins in za ka canza coins kamar Bitcoin ya dawo Ethereum, kamar dala ta dawo maka Tron, shine swap exchange kenan. Mun san swap, in baka wayata in ƙara ma kuɗi ka ban taka, ko kuma in baka ka ban taka. To shine. Sai wannan virtual card. Wannan virtual card shine katin da za ka iya sayayya online, ba physical card ba.
Kati kamar ATM card amma ta online. Sai wannan pay bills. Wannan za ka iya biyan kuɗin wuta, katin TV, recharge ɗin nan da ake yi, sayan katin waya da sauransu. Sai kuma wannan transfer. Transfer ɗin nan Roqqu to Roqqu ne, kamar kai kana da Roqqu baka da kuɗi ciki, sai ka bani, sai in tura ma kuɗi su shiga ciki. Mun fahimta ai. Sai wannan savings. Savings kamar in yi saving kuɗina a ciki su kama ƙaruwa like investment zuwa watanni ko shekara, in zo in duba in ga riban da na samu. Shekara 7 da na yi amfani da wannan ko sama da 7, da a ce na sa kuɗi da yanzu ina da riba mai yawa. Sai crypto loans. Bashin crypto, a baka bashi in ka yarda da tsarukan su, sun yarda da kai, sun yi verify ɗinka, sun riƙe wani abu naka, ka ci bashi. Allah ya tsare mu da bashi. Amin ya hayyu ya qayyum. Roqqu Hub ba a jima ba. Ina ga last year ne suka yi launching wannan Roqqu Hub. Wata dama ce wanda ban da wani information bayani da zan muku a wannan. Sai wannan na ƙarshe, payment link. Yanzu zan iya danna wannan in haɗa link na payment ne da zan tura maka ka tura mun kuɗi in ina bin ka kuɗi. Fatar mun fahimta. To wannan shine, yanzu na daɗe ciki ne shi yasa suka nuna mun an yi waje da ni, zan sake dawowa a ciki. Kamar yadda kuke gani, wannan shine payment ɗin nan ne, shine na ƙarshe. Na san yanzu mutane sun fahimci Roqqu, wannan bayanin da na musu bayanin sun fahimce shi. Allah ya ƙaddara haka, amin. Yanzu zan zo sai in zo in duba in gani in na sai coins, ga wallet a ƙasa ko, sai in zo in danna wallet ɗin nan. To kun ga wallet. Idan na sai coins 100 duk zan gansu a nan, duk sunan coins ɗin da na siya da kuɗin da na sa na sai shi zan gani. Yanzu gashi Cardano ko ADA kenan. Ina da ₦2,000 a ciki. USDT ina da ₦1,800 a ciki. Shiba Inu ina da na ₦1,385. Yawan shi kun ga gashi nan yawan shi. Kun ga yawan Shiba Inu ko guda 244,965. Dala kuma guda biyu. Za ku gani gashi kuma Terra wato Luna na 1,000 ne. Gashi nan guda biyu ne. Sai kuma Tron ina da guda 13 na 739 kenan. Ina da Terra kuma Classic Luna na 700. Ina da Gala na 340. To haka duk coins ɗin da ka sayi za ka gan shi a nan. Mun fahimta? To ya kai ka sa kuɗi suka shigo a nan? Na taɓa yin bidiyo akan haka, amma mu duk za mu nuna muku da kuma yanda za mu cire kuɗinmu su zo cikin account ɗinmu na bankinmu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kamun ka fara amfani da Roqqu zan gaya maka in ƙara fassara maka. Ya kamata ka san advantage ɗinta da disadvantage. Disadvantage nata ko in ce matsalar sai ka ba email ɗinka tsaro saboda hackers. Mutanenmu na Najeriya muna da mayaudara. Za a iya in aka yi hacking email ɗinka da kake amfani da shi akan Roqqu, ba shakka zai iya shiga ya kwashe ma duk kuɗin da suke cikin Roqqu ɗin nan. Ya za ka yi ka ba wannan Roqqu ɗinka tsaro? Hanya ce mafi sauƙi. In ka ba shi tsaro ba ka da matsala, ko email da password ka ba mutum wallahi bai isa ya cire kuɗi a ciki ba. Ni na gaya ma haka. Yanda za ka yi kawai za ka zo nan a ƙasa. Za ku gani ban kunna ba me saboda na ba email ɗina tsaro, shi yasa ban sa wannan abun ba. Ga wuri nan profile, profile shi zan danna kamar haka yanzu. Da danna profile za ku ga ai email ɗina ya bayyana ko? Ga email ɗina nan ya bayyana da sunana Abubakar Abubakar. Email ɗina bangiskebbi330@gmail.com. Wannan email in ka shekara ba za ka iya hacking ɗin shi ba. Allah ya tsare ya kiyaye, ba fariya ba, saboda yana da tsaro. Zan zo in danna wannan alaman kuma. In kun duba za ku ga ga verification. To ba shi ba. Wannan abin da nake so in nuna muku cewa shine abin da yake ba Roqqu tsaro. Ka tabbatar sai ka yi wannan verification. Don sai da shi ne sannan za ka fara sayayya a ciki. Ka sa NIN number ɗinka, BVN number ɗinka. Roqqu ba ta da matsala, na gaya muku. Zan ba ku shaidar cewa na fi shekara nawa a cikinta da kuma kuɗin da na samu duk za ku gan su a nan. Yanzu ga wani alama nan, kun gan shi? Duk wanda ya duba zai ga wani alama nan. Kun gani? Enable two factor authentication. Ga shi nan a kashe. Ko? A kashe yake, ban kunna shi ba. To amma kai za ka iya kunna shi. Za ka sauke wannan application mai suna two factor authentication. Wannan application gashi idan kuna so ku gan shi. Wannan shine app ɗin. Kun gan shi? To idan ka kunna shi kai setting ɗin Roqqu ɗinka a ciki, ba wanda ya isa ya hacking ɗin email ɗin nan. Har rantsuwa zan ma, ba fariya ba, babu. In dai ba mutum ya zo ɗauki wayan kai shiga wannan app ya kwafi wannan six digit da ake generating duk each 30 second, ba wanda ya isa.
Zan koma a Roqqu kamar yadda kuke gani. Ka kunna shi, shine tsaron da zaka ba Roqqu ɗinka, ka kwanta cikin hankali kwance, ba wanda ya isa ya hacking ɗin Roqqu ɗinka. Amma ni za ku ga ban kunna ba. Me yasa ban kunna ba? Saboda na ce muku email ɗina yana da tsaro. Ba wanda zai iya hacking ɗin email ɗina, to shi yasa ban da fargaba, ban da fariya cewa wani ba zai iya shiga ya yi min hacking kutse ya ɗauki kuɗina ba. Mun fahimta ai. Kai ma idan email ɗinka na da tsaro, to za ka iya yin amfani da shi ba tare da ka kunna wannan ba. Mun fahimta ai. To wannan shine dalilin da yasa ni ban kunna shi ba akan wannan Roqqu nawa. Afuwan, ku yi haƙuri, an ɗan kira sallah ne. Abin da nake so in nuna a nan shine, ai kun san na faɗa cewa na samu kuɗi da Roqqu saboda na jima ina amfani da wannan Roqqu ɗin. To abin da za ku duba shine yanzu in na zo ƙasa, ga alama nan. Kun ga wannan refer a friend, wato ka gayyaci wani kenan. To zan danna shi. Da ba haka yake ba. Duk wanda zai duba, ga alama a nan. Ga wuri nan. Total earned. In aka ce earned, abin da ka riga da ka samu today, earned today. Kan yau ban samu komai ba saboda na ma jima ban yi inviting kowa ba. Still ma ga shaida wannan ma an kun duba tun 2020 na inviting ɗin shi. Bai ma kammala ba, da ya kammala zan samu bonus ɗin da za su bani a kan shi. Ga wannan nan shi ma, shi kuma 2021, 13 February, wancan kuma 19 December 2020. Kun ga almost shekara 3 ko za a ce. So za ku ga abin da na samu a cikin Roqqu, abin da na samu a ciki za ku ga 142,000. Kun gani? Duk wanda ya duba zai gani. To wannan shine evidence. Kun ga zan iya kwafan link ɗina ko in share ko kuma in kwafe shi a can sama. Gashi nan link ɗina. Kai ma in za ka kwafa, in kai register nan ne za ka kwafi link ɗinka ka tura wani ya yi register da kai ka samu wannan bonus da nake samu. Zan ƙara nuna muku evidence na cewa na yi transaction da Roqqu wanda ban san adadin kuɗin da na sa ba da yarda da amincewa da Roqqu. Na sa kuɗi da yawa a ciki. Wanda duk zai kula in ka yi transaction da Roqqu, ku duba a nan ƙasa. Ga transaction nan ko? Gashi nan. Wannan alama. Wannan shine transaction. Zan danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan na danna transaction za ku ga irin cire kuɗi, sa kuɗi, cire kuɗi, cire kuɗi, sa kuɗi. Kun gane ai ko? Yanzu in na je nan, na je nan zan wahala ma ban kai ƙarshe ba saboda na jima ina amfani da Roqqu. Na jima. Kun gani? Kun gani? Wannan ma na shekarar nan ne saboda gashi nan a sama yana ma indicating gashi nan shekaran da nake a kai. Kun gani? 2023, 2023 har yanzu. Ga mu nan dai 2023 har yanzu. 2023, 2023, 2023. Kun ga an shigo 22 ko? Ba jim, suna da yawa na yi transaction ne ba adadi da Roqqu. To kada in ɓata lokaci yanzu. Abin da ya kamata ku sani, sa kuɗi, cire kuɗi a Roqqu ko kuma an turo ma ne. Za ka zo nan in za ka sa kuɗinka deposit misali. In ka danna deposit sai ka zo ka sa naira nawa kake so ka sa, gashi nan. Kun ga ai naira an nuno mun ai saboda ina cikin Najeriya ne ko? To yanzu sai in ce a zan sa, let's say zan sa ₦1,000. Don su daga 500 ne masu sauƙi, kun gani? ₦1,000. Kuma in na turo 1,000, ₦1,000 za ta shigo, ba abin da za a caja, kun gani? Sai in danna. Kun gani? Sai in zo daga ina zan turo musu kuɗin. Bank transfer zan yi ko kuma wallet P2P. Sai ku tambaye ni wanne ya fi sauƙi, zan ce muku wannan wallet P2P ɗin da shi nake amfani saboda akwai wani Roqqu application wanda nake amfani da shi nake sa kuɗina, kun gani? Roqqu Raven kenan ko? Raven nake so in ce muku, sai in danna shi kamar haka. Kun gani? Za su bani username ɗinsu na Raven, za su sa min time da zan tura kuɗi, in ban yi ba yayi zai katse, za a ce ban tura ba. Transaction ID, in za ka sa kuɗi sai ka kwafe shi ka tura shi wurin narration transfer cikin application ɗin na Raven. Menene Raven? Raven ka je Play Store za ka gan shi, kuma zan iya ba ku link domin ku register da shi. Zan zo cikin bank apps ɗina kamar yadda kuke gani. Wannan shine za ku gan shi duk wanda nake aiki da shi a sama. Kun ga Raven ko? Sai in shiga Raven ɗina in akwai kuɗi kenan. Yanzu zan sa password ɗina. Kun gani ba kuɗin a ciki, ₦800 ne a ciki ko? To yanzu bari in koma in canza kuɗin da zan sa a ciki. Kun gane? Amma dai kun gane wannan zan nuna muku bidiyo yadda za ku yi amfani da Raven. Zan yi bidiyo insha Allahu wanda zan samu kwanciyar hankali muku akan Raven ɗin nan da Roqqu yadda za ka sa kuɗi. Amma yanzu bari in zo nan in nuna muku cire kuɗi. Na dai nuna hanyar da za ka bi ta Raven ko? To yanzu bari in ƙara danna deposit in ce zan sa 1,000 still.
Kun gani? To kun ga ai hanya biyu ne. Za ka iya cewa za ka biya da bank transfer, sai ka shiga bankin ka ka tura kuɗin. Kun gani? To kun ga yanzu gashi nan sun yi cancel ɗin shi ba saboda is not available, currently not available ko? To za su iya cewa ka sa ta bankin ka, amma kai kuma sai ka yi binding account ɗinka a cikin Roqqu ɗin nan. Yanzu bari ku gani. Ni yanzu ina da kuɗi ciki a wannan wurin. Zan cire kuɗi na su zo cikin account ɗina na banki. Zan nuna sa kuɗi. In na nuna sa kuɗi zan nuna, amma saboda ku ji sauƙi bari in zo in sai da wani abu, amma ku duba a nan. Kun gani? Ga kuɗi na nan ₦2,800, 2,876. To duk abin da ka saida nan kuɗinka za su hau. Sai kuɗi sun hau nan sannan za ka iya cire su ka kai su bankin ka. To yanzu zan zo wallet, sai in ce to wannan Cardano ɗin, wato ADA, zan saida na 500. Kun ga ina da 2,700 a can ko nawa ne? Yanzu zan zo in saida. Kun ga ga sell yadda ake saidawa. Kun ga ga turawa zuwa wani wallet ko Binance ne ko ina ne. Swap, zan iya canza shi ya dawo min wani coins daban. Receive, zan iya copy receiving address in je wani ya turo min. To amma ni na zo ne in sell. Sell, kun ga ga su nan a ƙasa, duk wanda ya duba zai ga ga su nan. Sell, buy ko? To yanzu zan zo in ce sell ne zan yi. Gashi in danna sell. Kun ga ina danna sell, sai in zo in rubuta amount ɗina, naira ne kuma ai kun gan shi. Sai in zo in sanda na 500 nake so in saida. Gashi sai kawai in danna proceed a ƙasa. In danna confirm. To in kun ga nuna muku haka, kun gani minimum amount ɗin da gashi nan sun rubuta min sai ya fi 500 abin da zan saida saboda shi yana daraja ne. Sai in zo in ce to ai bari in ce in goge, sai in ce na 600 zan saida ai. Gashi na danna, kun gani, sai in danna confirm. To yau in kuka ga ya sa muku "too soon, wait", to ka fito ka yi refresh, ka goge, ka sake komawa. Kana komawa ka sake sawa zai yi, saboda su suna da tsaro ne sosai. Da ka ɗan yi wani abu sai su ga kamar wanne yake kutse ya yi wani abu akan bai san ma Roqqu ba. Ganin suke yi duk wanda yake tare da su ya san Roqqu. Zan danna sai in koma. Kar ku manta kuna kallon bidiyo na, ku duba da kyau. Abin da nake da shi a ciki 2,876 ko? To zan koma sai in sai da Cardano ɗin nan na 500. Gashi nan sell, sai in sa, sorry, 600 na ce ko? Na san za ku yi lissafi ku ga nawa zai kama. Ɗazu ce mana ba zai ba, yanzu gashi. Yauwa, gashi nan successful. Yanzu kuɗin har sun yi adding. Zan dawo ku gani, back to home. Yanzu gashi kun ga sun zama 3,000. Kuɗina sun zama 3,000. Yanzu ina so su shigo account ɗina na banki in kashe kuɗina. Ya zan yi? Kawai zai ka zo ka danna withdraw ɗin nan. Kun san na nuna muku shi ko? Sai in danna withdraw. Ina danna withdraw, nawa zan cire? 3,000 nan fa su nake so, ko kuma 2,000? Kai, 2,000 nake so, bari in sa 2,000. Kun ga 2,000 ɗin nan ko sisi ba za su taɓa ba, za su shigo cikin account ɗina na banki ₦2,000. Gashi sai in danna withdraw. To already yanzu idan kana so a tura ma ta Raven ne yana da sauri shi ma, kuma ka ce bank transfer, bankin ka UBA ne, Access ne, First Bank ne, sai in danna in ce wannan. Kun ga na sa account ɗina sama da kusan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, account shida. Akwai Kuda, Opay, Access Bank, Zenith, UBA. Kun gani ko? Kun ga account ɗina na sa kamar hauka. Gashi nan, in ma za ka ɗauka ka turo min kuɗi ne, gasu nan. To yanzu sai in ce ai ni zan yi amfani da Opay ne. Kun gani? Opay. Sai in danna shi kamar haka. Na zaɓi Opay na, sai in sa PIN. Akwai wasu code guda shida da za ka yi generating ɗinsu duk lokacin da ka yi register da Roqqu. Zan sa pass, zan tsai da bidiyo sai in gashi na kammala sawa. Kana sawa shi kenan. Kun gani? Na riga da na tura kuɗi. Yanzu me ya rage? Alert. Zan ji alert ta banki na na Opay kuma muna tare da ku na za ku kuɗin sun shigo. Bari in share wannan. Dan nan take sun tura wa mutum kuɗi gaskiya. Ba su da delay. Kun ga yanzu na cire dama 3,000 ne sun zama, na cire 2,000 cikin 3,000. Ga kuɗi na sun shigo. Muna tare da ku, ban je ko ina ba. Ku duba. Kun gani, gashi nan. Kuɗi na sun shigo, gashi nan account. Gashi yanzu an yi crediting ɗina. "Your Opay account has been credited with 2,000 naira from Raven." Kun gani? Kuɗi na sun shigo ba wani delay kuma ba abin da aka caje ni. Amfanin Raven kenan. Yanzu na san kun fahimci me Raven. Kun gane yadda ake cire kuɗi ko sa kuɗi. Shi kuka biyo ni na ce muku saboda kada a ci lokaci zan zo in zauna a muku bidiyo akan Raven sai ku mallaki Raven account. Raven ɗin nan bari in shiga in tabbatar muku da cewa Raven na yi trusting ɗin shi ma na daɗe ina amfani da shi almost shekara nawa. Gaskiya ya jima. Yanzu bari in shiga Raven ku gani. Ga Raven ɗina, zan sa password ɗina kamar haka. Zan shigo shi ma history. History za ku ga na yi aiki da Raven sosai. Kun gani? Na sa 1 million plus ciki, gashi nan. Kun gani? Raven. Transaction na miliyan 1. Kun gani? Raven yana da kyau sosai gaskiya, yana taimaka ma shi ma suna ba da virtual card.
Kun gani, gashi nan withdraw ɗin da na yi daga Roqqu. Bayan ma kuɗin su shigo account ina, wai suke turo min saƙo nan: "Bank withdrawal completed. Your bank withdrawal of 2000 naira has been successfully completed." Already kuɗina sun zo ma, daga baya suke sanar da ni. Wannan shine. Idan kuna da tambaya, kar ku manta, ina dai roƙon ku ƙara danna mana alamar subscribe in ba ku danna ba, liking da sharing bidiyo, mutane masu neman irin wannan ilimi irin ka ko irin ki su amfana. Mu kuma ku danna mana like da ƙararrawa don a sanar da ku duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ku kasance tare da Shagari TV domin ci gaban ku a harkan business na zamani, harkan crypto, harkan online business, da yadda za mu bayyana muku business na risk da real one. In dai kuna tare da mu, insha Allahu ba wani abu da za ku rasa na harkar online. Za mu zo kwanan nan ba da jimawa ba mu koya muku harkan blogging, yadda za ka zama ka mallaki website naka na kanka. Har akwai abin da muke so mu koya muku na irin ka mallaki site wanda za ka kama samun kuɗi a kan shi. Da yadda za ka san mene website, da yadda za ka sani me, yadda za ka yi researching site legit ne ko scam ne. Fatan alkhairi. Bangis Kebbi na kwa insha Allah. Kada a manta da subscribe.